Na'am. Amma kamar da aka ce inna arsalna nuha ila qaumihi a nan allura, kaga irin wannan ce ko malam? Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka ko an anzir. Allura ta zama sila ita ma kubra da sugura. Qaumihi nan ba a ja ta ba, wancan kuma an ja ta. To daɗa yawwa. To yanzu jiya mun ɗauko batu inda ake fafatawa, kuma ake so mu ɗauki darsa a cikin fafatawa da ake da Annabi Musa da halifansa Haruna da kuma Fir'auna da kabinan ɗin Fir'auna. Mun je an je fada an yi ƴan ƙulai, yawwa, kuma Musa ya yi nasara, amma Fir'auna sai ya haɗa da Musan da waɗanda Musa ya rinjaye suka bi shi, ce shi wallahi yanzu rayuwarsa haramun ce, rayuwa ya haramta su rayu, in ma za su rayu to zai illata su, zai cire wa kowa hannun dama ya cire masa ƙafa hagu, ko ya cire wa wani hannun hagu ya cire masa ƙafar dama, amma ba zai taɓa yiwuwa ba. Su kuma suka ce to sun yarda da abin da zai yi ɗin ya yi, ba su da matsala, ko ba ku lura ba. To saboda haka Fir'auna ya haɗo gangan ko yasa aka yi masa gayyar sojoji waɗanda suke ƙarƙashin wilayarsa cewa a zo a haɗu, Musa sun yi tawaye, ga su wai sun ƙyale wata 'yar al'umma 'yar tsirit. Ya gani ko inda yake cewa inna haula ila shirzimatin qalilun, wata ƴar ƙungiya ƴan ƙanƙanan mutane su zo su damu ƙasa guda, ƴan minority cikin jama'a, su ba su yadda ba. Saboda haka mu daddara da mu da ku sauran ƴan garuruwa, shine inna la jami'un lahazirun ɗin nan da yake cewa mu daddara, mu ɗauki, kowa ya ɗauki position ɗinsa na ɗaukan mataki akan Musa. Kama a ce ya tara gwamnoni ne ya ce to wallahi inna jami'un lahazirun, mu je mu ɗau matakai, mu shiga ɗaya mu, in kuma ba haka ba za a gama da mu in muka yi wasa. To shine, to yanzu sun ɗau mataki. Allah ta'ala ya ce to da aka yi haka ya tabbatar abin da suka tsara kuma daga gaske suke, sai ya ce sai muka yi wahayi zuwa ga Musa muka ce an isri ko an isri in za mu yi da warshi, an isri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ka bi dare da kai da mutanen da suka yi imani da kai ku bar Misra, kuma in kun bar Misra din za a biyo ku a ce za a gama da ku, innakum muttaba'una, za a biyo ku ko da kun tafi. Fa arsala fir'auna ko fil madaini ashir, ko fir'auna da ya ji labarin Musa ya fita sai ya tura aka haɗo masa sojoji dukkanin barukokin ƙasar nan, aka abin nan turo su zuwa Misra kamar da aka yi mana a Zaria. Na gani ko duk sojojin ƙasar nan aka turo su zuwa bin laliman Musa ina yake. To ƙadiyya ta kama Annabi Musa ya fita da shi da mutanensa cikin dare, Fir'auna ya haɗo gangan ko, to yanzu an biyo Musa, ga su nan suna tafiya kuma Fir'auna ya biyo su. Dalilin fitowar nan tasu ya zama dalilin Fir'auna sun rasa mulki, sun rasa ƙasa, sun rasa ni'imominsu. Fitar da ita kenan kuma ana ce ana sa an fita kenan go. Sai ke cewa waqati ishraqi shamsi, lokacin huduwar rana shine mushriqina, wa zuhuri bau'iha, da bayyana haskenta ita rana, wa safa'iha, da washewarta. Wa qila ma'anahu ay musbihina, ma'ana sun yi asibanci sun biyo Musa shikenan. Ko mushriki mutanen annan Musa sai suka ce inna lamudrakuna, yau an gama da mu shikenan. To suna gaban kogi wanda bai zai tsallaku ba, kuma ba su iya ruwa ba, kuma baya ga rundunar Fir'auna ta to shikenan. Annabi Musa ce kalla, ya ce ina no, inna ma iya rabbi, Ubangiji na yana bibiye da ni, shi yasa muka fito, shi ya ce mu yo nan, kuma ya gaya mana za a bi mu, to saboda haka ina da yaƙini zai ba mu mafita. To kaji abin da ya shafi bambancin jagora da wanda ba jagora ba. An lura su sun firgita sun ce shikenan an gama da mu. Kaga irin wannan ya faru da Imam Khomeini a Iran ko lokacin da sha wancan ya dinga kashe-kashe, ana tabbatar da jama'a, kisa ake, zub da jini ake, sai aka fara manya-manyan malamai na kusa da Imamu fa cewa ya Imam ko da ƙyale ko sallama mutanen nan za a yi ne, kisan ba yayi yawa. Sai Imam Khomeini ya ce ku kawo mun sunan wanda zai riƙe shugaban kasa in daular musulunci ta kafu, ku kawo mun sunan gwamnan gari kaza, waye ana za a kare mai kuma ya ce ku bani sunan wanda zai riƙe. Saboda me? Yaƙini irin wannan na Musa da mutanensa. Faqala ashabu Khomeini inna lamudrakuna, ce qala kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Ka gani ko? To saboda haka wannan shine babban darasi da za mu ɗauka a nan.
Yace ba zai yiwu ba, Allah zai, ubangiji na yana tare da ni kuma saya hadini, zai ban mafita insha Allah. Rabbi bin nasari wal khalas, da nasararsa da kuma kubutarwa. Saya hadini ay ya hadini ila tariqil khalas, zai ga min yanda za a yi. Fa awhayna ila Musa, to ga ubangijin Musa ya zo. Ino ne ce Allah ya zo bakin kogi? A'a, to umarnin nasa ya zo. Ya gani ko? Ya gani ko? To shine yake cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wasu suna cewa filin kiyama ubangijin ka zai zo da mala'iku sahu sahu, ko shine komanda yana gaba suna bin sa Allah masu wancan mazara. Waja'a rabbuka wal malaku, ma'ana ubangijin ka zai kawo mala'iku, zai turo mala'iku, shine ake nufi. To nan ma shine muka ce fa awaina ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Musa, anirdib bi asakal bahar, sandan nan da ka sake shi gaban Fir'auna ya zama macijiya ta cinye macizan tsafi, ta je za ta haɗiye Fir'auna, ya ma tawassuli, ya ce ka taimake ni, atawassalu billazi arsalaka, ina tawassuli a gare ka dan daraja wanda ya aiko ka, lamma akastaha, ka taimaka ka riƙe ta kar ta cinye ni, in ji Fir'auna. A gani ko? Ya ce to shi kenan, ya ji tsoro, ku ba shi ruwan maɗaci. Annan Musa sai ya dariya, sai ya kama sandansa sai ta dawo. To wannan sandan ne da aka zo bakin ruwa nan ma sai Allah ya ce masa doka ta remote control ce nan kuma ta zama doka ta akan kogi. Shine aka ce annabi Musa annabi bi asakal bahara, ay bahar al-ahmar, jan kogi, alladhi kana amamahum, wanda yake gaban su, kamar yadda a ce mana teku ko bakin maliya ko kaza da sauransu. To annabi Musa yana doka sandansa akan wannan bahar al-ahmar din, fadarabahu fanfalaka, yana dukansa sai kogi ya kece, ai in shaqqa 12 maslakan, sai hanyoyi guda 12: Aliyu, Hassan, Husaini, Zainul Abidin, Muhammadu Bakir, Ja'far Sadiq, Musa al-Kazim, Ali Rida, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Hassan al-Askar, sahib al-asr wa zaman, guda 12 nan. Sallallahu ala Muhammad wa ilo ne ce gidan uban mu ba mu taɓa jin haka ba. Ko gidan uban wa? Gidan uban 'ya'yan annabi, a gidan annabi. In ka ce gidan uba ga ce, to gidan uban sharifai ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar da aka ce mana fatalaka adamu min rabbihi kalimatin fataba alai, ko aka ce kalima din ita ce Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, Hussein, nan biyar aka ɗauka. To nan kuma 12 nan yana dokawa sai ga tawassuli da mutum 12 aka fidda hanya 12. Kuma shi ma haka ya taho da shi da wakilansa ne, umara ɗinsa su ma su 12 ne, ma'abuta tuta da kowanne da garinsu. An lura, kamar a ce Sheikh Turi Kano, Mala Yakubu Katsina, Mala Kasim Sokoto, Mala Adamu Tsoho yankin haka dai daga sani ɗin nan, a to da tutoci kamar tattaki, a ce to sai da ya ce mu ban musu kasan ma gaba ɗaya. Yana duka sandan nan kawai sai ga hanya guda 12 ta fita cur. Ya ce fakana kullu firqin ka tsaudil azim, kowane ɓangare kuma kai ka ce irin babban me ake cewa tsaudu, tudu na dutse, tsakanin dutse da dutse, wannan dutse ya zama zama, to tsaudu kenan. Kamar in za a wuce ta tsakanin, in aka titi wani lokacin ya mai ta tsakiyar duwatsu guda biyu, irin wannan ɓangaro mai ake ce mata da Hausa ma tsaudu din, tsauni. Yawwa, alhamdulillah, kaji ma ina jin ma shine Bahaushe ya gyara ya ce tsauni maimakon tsaudu. To kai ka ce tsaunuka ne dogaye kowanne da suka rarrabu, wa'annan daban, wa'annan daban, amma kuma kaman gilas yake, kowa yana ganin kowa a sahun, kowa yana ganin kowa. Ruwan da ya san da ne din ya zama kaman gilas, amma gilas din sai ya zama kaman manya-manyan duwatsu guda biyu, kowane wakilin Musa da mutanensa a sahu suka wuce. Ku duba huwa. To da man nake ce muku darasi ne ake ta kawo mana komai da Allah ya wa Annabi Muhammad ya yi wa Musa a farkon surar nan, ban manta ba. A nake cewa yana da Haruna shine Ali, yana da Shubbar da Shubbar, Hassan da Hussein, da Muhsin shine Mushibar, da sauran wasu abubuwa duk na hamma nake cewa Musa aktin ne na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali kuma shine, ai Haruna shine aktin na abin da ya shafi. To yanzu kuma ga isna ashara a imma, dama kuma Allah ta'ala ya ce waje anna minhum a'immatan yahduna bi amrina, yanda kaji muna imamai ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga hanyoyi guda 12 a lokacin halaka. Ina mai cewa ba za mu yi tawassuli da a'imma ba?
Ka san daidai waƙiyar nan ta Shahid Ibrahim Ra'isi, wannan escort ɗin nasa, kai, na tausaya bawan Allah na. Shi amana ce take a hannunsa ta rayuwar Ibrahim Ra'isi, duk escort haka yi, kuma ya yunkura duk halin da ake ciki ɗin nan. Wannan mai tawassul nan mai ce ya rida ya le ya, to wannan escort ɗin nasa ne yake ta yi. Kuma masu ɗauka, ko jiya ma na ga an yi wani rubutu, masu ceto ɗin nan da suka je suka ce, suka faɗi sunan, suka ce wannan bawan Allah ya cika Allah alƙawarinsa. A yana gawan ma da suka tadda shi, sun tadda shi a sigarsa ta ba da tsaro. Ya yi shahada, ya yi shahada, amma ya tadda shi a sigarsa, a siffarsa ta escort, a haka aka tafi lahira. Saboda menene? Amana ce aka danka masa. Bai isa ya dawo gida ya ce shi ba shi ba. Amana ce, ba zai dawo mutanen Iran ba wannan ba, sai dai duk abin da zai faru ya haɗa da shi. To shine yake ta wannan tawassulin fa a cikin jirgi. Na ga wasu suna ɗauka suna izgili, amma wani yake cewa inna wai ya sawo aya, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allura wai yana kiran imamai, wai shirka yake. To ai kai baka san ma'anarta ba ne aya, shi yasa ma innal ladhina tad'una min dunillahi, wa'inda kuke kira wa'inda ba daga Allah suke ba, Allah ne ya sa ku yi tawassuli da su ba. Ai shi ake nufi min dunillahi din, kai wawa, ba wai ana nufin ka kira wani ba Allah ba. Ai Allah ya san da kansa ya ce mu kira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko ai ya san da kansa ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma antum harisun alaikum bil mu'minina ra'uf wa ya ra'ufur rahim. To in ka ce ya ra'uf ya rahim, kana nufin Muhammadu, kai sabo. A innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Waliyinku Allah da ma'aikinsa da Ali. Bari in fito mana dara dara, mun sha fasara, je ka duba a wani gurin da ka san mun yi karatu ka ƙara duba, za mu ƙara ma gwari gwari ba. To mu muka ce ya Ali, mun kira Ali ne da sunan Allah, da izini daga Allah. Man zallazi yashfa'u indahu, waye zai ceto a wajen Allah illa bi iznihi, in ba Allah ne ya bashi izini ba. To wannan da an ba su izini tun daga nan, tun nan annabi yake cewa da wannan na baka aljanna. Lokacin da wani khadimin manzon Allah, ana tsananin sanyi, ana ce masa Okasha, ya kawo manzon Allah ruwa na ɗimi. Annabi Muhammad ya alwala ya gama. Kai Okasha, na ji daɗin ruwan da kamun nama alƙawarin aljanna. Sai ce amma ka taimake ni da yawan sujuda. Zaidu ne? Zaidu ne ko? Yawwa, kaji Okasha, ashe shi Okasha a wajen ziyarar kabari ne. Da aka kai ziyarar kabari, shi kuma mai motsa ne ya kawo cewa manzo Allah ya nuna kaburbura, ya ce musu wayannan duk yan aljanna ne a yanzu haka. Sai Okasha ya ce ya Rasulullah, roƙi Allah ya sa ni cikin su. Sai manzo Allah ya ce akai Okasha, ko baka faɗa ba kana cikin su kai ma. Sai wani daga cikin manya ya ce da manzo Allah, ni ma roƙa mun Allah ya sa ni cikin su. Sai ya ce ban san me za ku yi a bayana ba. Fa baka san mabaka. Sai da nawa ne in ji mai Muwatta Malik, ka je ka duba a babin ziyarar kuburi za ka ga wane ne wannan wanda ya ce manzo Allah shi ma ya roƙa ma Allah ya sa shi aljanna. Manzo Allah ya ce ai ban san me za ku yi a bayana ba. Gayyaru wa baddalu wa qatalu abna'ar rasul. To ha gani ko? To irin wayannan. To saboda haka tawassuli da imma gashi nan ma Allah ya gwada hanyoyin nan guda 12, adadin halifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ka je ka duba kowace ɗaya tana ɗauke da sunan imami. A gani ko? In ma ba ku gane ba me yasa manzon Allah ya ce mana misal ahl baiti fikum ko kasafinati nuhin man ragibaha naja wa man takallama ana gariqa. To haka yake ita ma. Misalin iyalan annaba a wajen mu, yanda duniyar nan yanzu ta zama ruwa, kowa yana kiran habu. To misalin hanyoyin abin nan nuqaba'i Musa ne. A zo a bi imma 12 su ne tsira. In ko ba haka ba to ka bi jirgin Fir'auna. Magajin Fir'auna bai bin a imma 12 nan, bai bin wannan hanyoyin waɗannan a imma 12. Wanda ko bai bi su ba to ya halaka alal aƙalla. Kun lura? To saboda haka fa kana kullu tsaudin, kullu firqin ka tsaudil awimi, kowane ɓangare sai ya zama kai ka ce wani babban tsauni ne a tsakankani suka wuce. To bari ku ji. Fanfalaka ai in shakka 12 maslakan, ya buɗe hanya 12. Fa kana kullu firqin, kowane ɓangare ya zama A kulli qitatin kenan min ma'in, ko wani ɓangare na ruwa ya zama ma'il bahari ka tsaudil ay aljabal. Ka gani ko malam sani? Ka san wannan malam sani kamar tsauni al'azim babba. Fadakalu fil bahari yaslukuna turuq, sai suka shiga kogin, suka bi hanya. Ga hanya kogin ne sosai amma ya kece ya zama hanya 12, kuma ga ƙasa ta fito dan dagariya ana takawa. A nan ne na ma Yahuda da suka je suna ƙure dan su gane waye halifan annabi na haƙiƙa. Suka ce wani guri ne tunda yake so ɗaya rana ta haska shi, daga nan rana ba ta ƙara haska shi ba har zuwa tashin kiyama. Aka yi wurjen wurjen, wannan wani guri kuwa ina ne? Sai a kira Imam Ali, sai ya ce shine Bahar al-Ahmar, lokacin da Annabi Musa ya dake shi da sanda ya fidda hanya 12, suka ratsa suka wuce, sai sannan rana ta taɓa taɓa yashin nan wajen. Tunda suka wuce aka haɗa da Fir'auna da kabinan ɗin suka zo kuma aka mai da ruwa ba da babam ya haɗe. To daga nan ne rana ba ta ƙara haske wajen ba. Ma adraka man Ali, waye sanar da kai waye Ali? To shine. To saboda haka sai ce mana kul fasala ko a tsikawa hanya. Wa azlafana ay qarrabana ila al-bahri wa azlafana thammal akari. Sannan sai muka yi zubin din waɗancan din suwa suwa ga Musa ga mutanen sa da balan ma zara ajal jama'a na gaje ko rinduna ce guda biyu ta haɗu, ɗaya ta zo halaka ɗaya. To ɗaya an sa ta yi tawassuli da imma ta doka sanda, hanya ta buɗe adadin imamai sun ratsa ta ruwa sun tafi, suna kutsawa suka shiga ruwan nan suka bi hanya. Sai Allah ya ce fa azlafana thammal akari, sannan wa'ancan din su ma sai muka matso da su. Shi Fir'auna tun da ya ga haka ya ce mutumin nan mu ƙyale shi, gabansa ya faɗi. Tun da ya gani ya handa ai ba dan darajarsa aka buɗe wannan hanyoyin ba, kuma ya san ruwan duk da yana cewa abin nan alaysa li mulku Misra wa hadhihi lanaharu, bari in ce lanaharu ko wa hadhihi lanaharu tajri min tahti, ƙoramun nan suna gudu, in mun ɗauka ruwa ya ake nufi a haƙiƙi, amma a batsini da tawili kuma ƙorami abubuwa ne kala kala. To inda gaskiya ya yarda wannan kogin shi ma yana ƙarƙashin ikonsa, ai shi ya kamata ya waɗa a ba Musa ba. Amma Fir'auna da yake ɗan iska ne sai ya daram ya itowa. Aka ce sai da Allah ya tsara masa yanda ya tsara, yana kan wani garjejen doki, Allah ya turo mala'ika Jibrilu da wata godiya kyakkyawa, san kowa kin wanda ya rasa. Dokin Fir'auna kusa ya ganta, iko Fir'auna yana kai, mala'ika Jibrilu ya jawo godiya gaban dokin Fir'auna. To shine fa azala fana thammal akari, sai muka matso da wa'ancan. Mala'ika Jibrilu yana jawo da dokin Fir'auna ya to shikenan, bayan da Fir'auna ya iya aka to bakin ruwa. To ana zuwa bakin ruwan nan dai Fir'auna kamar ya turje turjiya ta ki, saboda dokinsa ya riga ya haɗu, kuma ga godiya yana gani kyakkyawa tsararriya haɗaɗɗiya, bai taɓa ganin irin ta ba. A gani ko? To mala'ika Jibril ya ja ya bi bayan Musa, ai ko dokin Fir'auna ya ce ina, ai shi ma Allah yana nan bayan godiya. Aka tafi suka shiga cikin ruwa. Lokacin da na ƙarshen mutanen Annabi Musa ya gama fita, shi kuma lokacin na ƙarshen Fir'auna rundunarsa suka gama shigowa ruwa, sai Allah ya ce da ruwa ya koma ruwa. Sai dan kawai ya haɗe ya koma yanda yake kogi, ya koma tekunsa, ya koma maliyansa. Ku duba jama'a irin wannan lamari na Allah ta'ala. Allah Allah ne, mu bi Allah mu huta, mu bi bayan Allah. Jama'a ku zo mu makale a malam Zakzaki. Duk wannan bala'in da ake sha jama'a, taimakon Allah yana tafe. Mi haƙuri, bala'i da marasa kunya na cikin gida da na waje, duk mi haƙuri, duk mi banza da su. Taimakon Allah yana tafe ga wannan bawan na Allah. Ha gani, inna ma'ahu rabbahu sayahdihi, ubangijinsa yana tare da shi kuma zai gaya masa yadda za a yi, kuma za a yi din duk yadda za a yi. Ha gani ko? To saboda haka wannan shine wa azlafana thammal akarin. Sannan sai muka mutso da wa'ancan, ai hunaka al-akarin, wa'annan fir'auna wa junudihi kenan in baka gane ba, fir'auna da mutanansa, hatta da kalul bahar, su ma suka shigo kogi. Wa anjayna Musa, da muka yi masa shigo shigo ba zurfi. Wa anjayna Musa, sai muka tserar da Musa wa mamma ahu da mutanen da suke tare da shi ajma'in, gaba ɗaya na Musa sun tsira. Bi an kharaju min al-bahari, sun fita daga kogi. Wa fir'auna wa junudihi wasalu ila wasatihi, da fir'auna da rundunar su kuma sun zo tsakiya.
Tan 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 tan. Musa ya fita, Fir'auna kuma ya shiga tsakiya iya wuya. Ya gani ko? Kuma sun haka ma ake faɗa masu tafsiri. Fir'auna da ya fara kiran Habu, ko ya ce inni amantu billazi amana bihi banu Isra'ila, wa shi ma imani da wanda da fa can fa ca wai abin nan ai da ya ce inni amantu bima amana bihi banu Isra'ila. Kun tuna wulakancin da yau Musa da ya ce masa wa ma rabbul alamin, menene rabbul alamin? Ashe dan iska yana sane. Kaga nan da yake tawassuli zai yana so ya dafa mai, yanzu ya da ƙarya da ƙare. Wa inni amantu billazi, bai ce bima amana bihi banu, ya ce billazi amana bihi banu Isra'ila wa ana, wa yanzu zai musulunta. Malaika Jibril ya zo ya nana masa tabo a baki, ce ka isa ma al'ana wa qad asaita wa kunta min, yanzu mu za ka yi wayo short ka shiga aljanna yanzu ka isa ma. Ya danne baki, ya danna masa tabo, ya ce ka riga ka yi ɓanna mufsidi, ka karkashe jama'a, yanzu ka zo ka ce ka imani ne kawai. Allah ta'ala ya umarci ruwa ya zama ruwa. Fir'auna mutuwa ta bala'i, yana ganin dukiya da yana tuno kuma dukiyoyin, yana da tuno abin da shi kuma Musa ta niga ta da jama'a sun fita suna ta sawa ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad. To wata rana insha Allah haka nan Allah zai wa malam Zakzaki da na tare da shi a zaliman mahukunta wanda suka nace suka yi tasrifi a cikin abin da ya shafi israri a cikin abin da ya shafi banna da jabberanci, haka nan za a gansu cikin ruwa. Kuma ruwan nan akwai haƙiƙi, akwai majazi. Ko yanzu Najeriya ya ruwa ake, kowa yana kiran habu. Ai yana daga ma'anan ma da manzo Allah ya ce ɗin nan minna misal ahli baiti, misal ahli baiti fikum ɗin nan, inna masala ahli baiti fikum kasafinat nuhin, ko maraki baha naja man takallafa anha gariqa wa hawa. Duk wanda ya saba wa safinatu naja to shikenan. To yanzu ga jama'a ana ta kiran habu, kowa ruwa ya ji ruwa iya wuya. To ku daina kiran habu, Allah ake kira da Hassan da Husaini. Kun ga yadda aka buɗe ƙofar ruwa ko guda 12 hanyoyi. To ku daina kiran habu, ku zo ku kira Ali da Hassan da Husaini. Ai ba Hausa suka haka suke cewa ba, in mutum zai halaka in ya fara kiran habu yana tsira, yana neman me? An ce in mutum yana kiran habu a ruwa ko takobi ga miƙa masa, kaga ashe shi habu ma mai tsirarwa ba ne kenan. To ku bar kiran habu, ku zo ga 'ya'yan annabi su ake kira. Ka gani ko? To shi kenan. Saboda haka sai ke ce mana abin ma garkanar akarina ai bi itibaqil ma'il bahari alaihim, sai muka halakar da su wa'ancan fir'auna da mutanen su ne akarina, yan baya kenan. Sai yake cewa bi itibaqil bahari alaihim, muka haɗe kogin a kansu ya koma ruwa. Inna fi zalika najati Musa, a cikin wannan tserar da Musa da aka yi, wa halaki fir'auna da halakar da fir'auna, la aya. Allah ta'ala ya ce billahi ladhi darasi ne, wallahi mu'jiza ce, billahi alladhi aya ce, inji Allah ta'ala yake gwada mana. Jama'a har sai Allah ya ce mana darasi ne. To idan darasi ne mutane biyu suke amfanuwa da shi, tun da nan ma guda biyu ne, runduna biyu, rundunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mabiya jagoran rundunar Allah da manzon Allah, da kuma rundunar Fir'auna da wakilan Fir'auna. To ko yanzu ma a halin da ake ciki kenan. Kuma kun ga yadda ake kwamawa da musan wannan zamani, kun ga yadda kuma azzalumai suka dage dole sai sun halakar da shi ta ko ta halin yaya ne abin da suke so. Daidai da yanzu nan ba wai sun ƙyale harka ba ne ba, suna nan suna yi da ciki da waje, wai dole sai sun halakar. To daɗin abin ma yanayin yadda suke mana haka Allah ya wa ƙasa. Yanayin in sun jeho mana wasu matsatsalu a cikin harka, sai Allah ya tattara gomanta, in sun jeho ɗaya sai ya tattara gomanta sai ya jefa a cikin su, duk sai ya mutse sai ta nan. Ko satin nan ma an yi dambe a majalisa, can majalisa ba, majalisa ba, akan za a raba Najeriya gida ko shida, huɗu. To su kaulin wancan duniya an ce kamar ko shida, ina jin sun ƙara biyu ba, ko za su keta da gida shida, ka ji ketattu. To shine wai majalisa ba da ƙasa ba ake dambe, na fasa ma baki da ake wannan ya daki wannan, wannan ya daki wannan. Akwai wani yana ɗan jin larabci, ɗan nan yankin ne, kaji ya fito yana faɗin wani ko wane ne, ai shi aminin za mu ci kaza, shi ko ba mu sani ko aminin wajen Sokoto ne, o za mu ci kaza kaza, ɗan renin haka. Wai ƴan majalisu ne ga ana tarko da a tsoro a sama Suna dambe. To yanzu Allah da annabi wannan za su iya raba yara rigima. Yanzu la sama Allah in aka ce an zo ana zaman har zawa ko da yaran su da matasa, can sai ka hango komandoji suna dambe. To yanzu wannan sun kaurewa zai raba su. To ku yan Najeriya kun je da ƙasar ku da zama. Sanatoci da yan majalisu suna nan ma a majalisa. Daman kuma an yi ai. Ba akwai lokacin da aka taɓa karya sandan majalisa ba ma aka ce inna lillahi, ubangijin majalisa gaba ɗaya wani ya ɗauka ya kai. Lura? To shi ne. To saboda haka muna da mai shiryarwa, ku da wannan shiriri ta taku, ku zo ku bi jagora. Haka nan Allah ta'ala ya yi shi, shi yasa ma kowa ga abin da kuke ta yi ya kamata a ce yanzu kun ƙarar da mu, kun halakar da sosai, amma ku ne kuke ta halaka, ku kuke samun damuwa. In kun so su jefa ku jefa harka a damuwa, sai Allah ya jefa muku damuwa da tafi tamu, kuma manta da abin da ake fama da shi daɗa. To kun gani ko? To wannan shine. Yace wa inna rabbaka lahuwal azizu, ya ce haƙiƙa Ubangijinka billahi allazi shi abbuwai. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Na'am.
Haka ne.
Inna fi zalika ay najatu Musa wa halaki fir'auna la aya, ay la mu'jizatun kabira, babbar mu'jiza ce. Wa ma kana aktharuhum ay aktharu bani isra'ila mu'minina, amma duk da haka mafi yawan bani Isra'ila ba su saka wa Musa dubu bisa dubu ba. Ai kun ga yadda suka daɗe suna ba shi wahala ko? Ba su saka masa dubu bisa dubu ba akan duk abin da ya ga dama ya yi da su. Dan menene za a je na ce Musa ce ne Ubangiji ya mana kaza? Sun gifta ma mai bauta daga tsallake ruwan nan fa sai ka tada wasu mutane suna bautar ƴan marika, suna da gumakansu. Sai ka ce iji Allah na alihan kama lahum aliha. Musa, tunda dai mu ma Allah ya sa yanzu mun tsere daga ruwan nan Fir'auna, yanzu babu za mu yi ibada, mu ma ka dan mana gunki mu ma mu rinka bautarsa. A lura daga tsallake ya fato ga ba gane aka zaro mu da sauran abubuwa daban-daban da ya faru. Da kuma yanzu ka kalli Isra'ila a ce su ne Allah ya wa wannan ni'ima, kuma dubu abin da suke yanzu a duniya. Mafi sharrin halitta a doron duniya su ne yanzu Isra'ila ɗin nan. Mafi sharrin halitta a doron duniya su ne yanzu. Mafi alherin halitta a duniya su ne waɗanda suke rigima da su. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. To wanda ta amsa wannan sunan ita ce take rigima da Isra'ila a yanzu. Ka gani ko? Kamar yanda muke gani a aikace. To daɗa wannan shine. To sai ke ce mana wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lahuwal azizu, shine buwayi fi sultanihi, a ikonsa. Yanzu nan bai buwayi Fir'auna ba, ya buwaye shi. Arrahim, kuma maji bi ibadihi, ga bayinsa, ya yi rahama ya tsamar da Musa da mutane. Walidha la yu'ajiluhum bil uquba, dan haka ne baya yi wa bayansa gaggawa uquba. Ka gani ko? Sai sun zo, sai sun shiga 18 din Allah. Ko Fir'auna ya riga ya shiga 18 ne, yanzu an zo inda kuma ba za a bar shi ba, aka dawo da shi da kafar dama irin in ya shigo 18 din Allah. To nan ne, to nan ma azzaliman mahukunta duk da suka shiga 18 din Allah dangane da abin da ya shafi sai, to za a sha mamakin abin da ya faru a ƙasar nan. A gani, su bar ganin, su bar ganin, su bar ganin, su bar ganin duk abubuwan da suke a cikin harka. Wallahi kamar yadda Malam Yakubu wata shekara ya taɓa faɗa, ya ce rauninmu yana cikin ƙarfinmu, ƙarfinmu yana cikin rauninmu. Daidai lokacin da kuke ganin kamar kun gama da harka ko, za ku sha mamaki. Ai ta Allah ce, aka sai ɗin ke gaya muku harka ta Allah ce ba tasa ba ce ba, da Allah kuke rigima, to za ku sha mamaki. Ka gani ko? Sai ce watul alaihim naba Ibrahim. Yanzu mun ji an kawo mana abin da ya shafi Musa tun daga annabtarsa da kuma annabtar abin da ya shafi Haruna. Aka ce mana kuma an ba mu wannan sura ta Shu'ara, ita ɗauko mana da magana akan sa ne don mu gane wilayata amirul mu'minin da sauransu. To yanzu an gama ba mu tarihin Annabi Musa, mun dan tsinci abin da muka tsinta a ciki daidai gwargwado. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Sai ya ce kuma watulu alaihim na ba Ibrahim. Yanzu kuma karanta musu labarin Ibrahim al-Khalil. A gani ko? Shi kuma abin nan, idh qala li abihi, lokacin da ya ce da babansa, ai ammuhu, ga mai tafsiri ya kawo ammansa Azara, wa qaumuhu, da mutanen Azara din, mata abuduna, me kuke bautawa? Istifhamu inkari, istifhami na musu, bai yarda da bauta wan menene haka kuwa? Kaman ka ga da mutum yana abin da bai ce me haka kake yi, shine ya ce musu mata abudun. Qalu na abudu asnaman, suka ce muna bautan gumaka. Yanzu misali Fir'auna da ya tashi wula ya ce wa ma rabbul Ya daidaita ubangijin da gumaka. Amma a nan sai ce amantu billazi, tunda tawazzuli yake sai ya girmama Allah. To nan Annabi Ibrahim shi kaga sai ya faɗa musu a dai tunda suna gumaka ne, ya ce masa mata abuduna, me wannan kuke bautawa haka? Qalu, suka ce na abudu asnama, muna bautan gumaka ne. Fa nadhallu aina dumu laha akifina ay muqimina ila ibadati, mu za mu dawwama, mun dawwama ne a bisa abin da ya shafi bautar gumaka. A gani, akifina ay muqimina ala ibadatihim, kaga mulazzimuna ala ibadati, mun lazimta kamar daga ake cewa i'tikafi, zama a mahallaci wasu adadin kwanaki. A gani ko? Kala Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya ce hal yasma'unakum? To wannan da kuke bautar su yanzu kuna suna jin abin da kuke faɗa? Allura suna jin in kun roƙe su kun ce su yi muku kaza, suna ji? Gumaka ne haɗe. Aw yasma'una a kalamakum, ko kuma in kun yi magana suna ji? Idh tad'u, lokacin da kuke roƙon su, hina tad'una al-asnama, lokacin da kuke roƙon gumaka, suna jin ku? Aw yan to shikenan. Ina jin wannan ce aya ƙarshe ko da muka yada zango. To bari mu bar ta sai zaten sama sabon darasi shi ma dan mu cika adadin ya yake da suna ne a gejin rabin shafi da muke. Amma da ba mai kwanan daji din ba, da sai mu tsaya bakin boda da aka gama maganan Annabi Musa. To amma ko da Allah ya kai mu satin sama in dai da rayuwa, to mun tashi za mu dora tun daga farkon batun Ibrahim din ne, shi ma sai mu shiga mu tsinci abin da muka tsinta a ciki. Allah ta'ala ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fadila da wasila, kuma ya ƙara mana biyayya ga Ali dan Abi Talib, ya ƙara bayyana matsayinsa a cikin al'ummanmu. Alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah za mu tafi.